الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكذلك من أضاف إلى نبينا صلى الله عليه وسلم تعمد الكذب فيما بلغه.
Hakanan don mutumin da idangana wato alkazib sarifa ya dangana wai a faɗi magana a wannan ya ce shugaba ya faɗi wani abin, an bi abin kuma an ga abin nan saɓanin yadda annabi ya faɗa ne, to wannan kafiri ne. Shi annabi bai taɓa faɗa ba daidai ba, shi masumi ne. Wannan ƙa'idar fa dole mutane su ɗauko ta su dawo da ita cikin ƙwaƙwalwarsu. Idan ma ba su fahimce ta ba ko sun fahimta ko ba su fahimta ba, su wajabta wa kansu ganewa cewa shugaba shine gaskiya. Tunda makagin halitta ya ƙagan masa ya sa masa wannan suna na Muhammadu, to malam babu wani abu da ya isa da zai iya fitowa a janibin annabi in ba kamala ba. Ta kamala fihil husn gaiban wa mashada. Wannan ai ikon Allah ne, wannan sirrin Allah ne. A ƙirar yadda Ubangiji yayi bayi, malam yau kai daidai ne, gobe kai ba daidai ba. Yau kai tunani tunanin ai sa'a ya bulle na daidan ne ma kuma a kasa cimma buri a kansa. Shi ko shugaba tun daga ran da ya zo duniya har ran da iwa fati bai taɓa yin abin da ba daidai ba. Kuma ba daidan ba ko kamar ƙwayar zarra bai taɓa yin rashin gaskiya ba. Don haka makagin halitta ya dunkule maganarsa. Wata ran ya ce qad ja'akumur rasulu bil haqqi, wata ran kuma ya gagi zama ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum, shine ma alhaqqun ma gaba ɗaya. Wata ran ya ce ga babban annabi na nan, babban manzo na ya zo muku da gaskiya daga Allah. Wata ran kuma ya ce ga gaskiyar ta wannan ta zo. Shine Allah, shine shugaba sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya dangana ko wannan, to in ma a jiya a zamanin da ana iya yin haka, to banda yanzu. Waye isa yanzu a cikin irin kayayyakin da shugaba ya faɗa ya ce ya biya gaba haka ba ne? Ai da kafiri da musulmi yanzu an yi tarayya akan wannan. An yi tarayya akan wannan. Tunda ya zo ya gaya maka ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan fi misla zalika. Wannan sai annabi ma, sai shugaba ya faɗi abin da ake ciki a zamaninsa, ya faɗi bayanin abin da za a yi a ƙarshen duniya. Mala'ika ya ce da shi gaya mun abu mafi girman abin mamaki a duniya na yaushe za a tashi alƙiyama. Kaga ce masa yake yi mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il. Ita wannan ba za a faɗi ran da za ta tashe ta ba. Yace to za ka san alamominta? Yace wannan sai in ma bayani. Ne zan ma bayani. Za ka iya gaya min abubuwan da an gansu alƙiyama ta zo? Yace ƙwarai kuwa. Yace to me alamomin da in an gani alƙiyama ta matso? Yace an talidalu amatu rabbataha wa an taral hufatal urata al'alata ri'ashai yatatawaluna fil bunyan. Yanzu cewa at-tatawulu fil bunyan kadai ba ya isa gaskiyar manzo Allah ba. Wanda a lokacinsa ga fili nan ina ma ake yin bene, an ce a Fasahan ma yin bene da ije Madina ne ita akwai ta ana ɗora bene kafa ɗaya. Amma ya ce ya taɗawalu na fil bunyani, za a dinga dogwayen gine-gine. Yanzu ba a dogwayen gine-ginen? Ina ne ma cinyewa duk ƙasar da take ta kai muƙamin sufafawa da me suke imtiyazi, da me suke bayyana? Shine ku ma kama kan gine-gine dogwaye wanda za su shiga cikin gajimare. Wannan shugaba kenan. To wanda duk irafa wani abu na abin da ba gaskiya ba ga shugaba, wannan kafiri ne mutlaka. Shi dole rukunin addinin musulunci, ginshikin addinin musulunci ya wajaba ya tabbata akan gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa akhbara bihi,
Ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari da shi,
aw shakka fi sidqihi,
ko kuma ya gaskiya kokonto a cikin gaskiyar manzon Allah, ko isa ki harshensa akan shugaba,
aw sabbahu, aw qala innahu lam yuballigh,
ko kuma ya ce shugaba bai isar da saƙon Allah ba, ya isar kuwa. A gaban mutanen duniya ya ce ala hal ballagtu. Dama zai faɗi wannan ne sai yi wannan mu'ujizar, saboda yana so za a yi wannan duk kaunu babu wanda ya taɓa yin haka. A filin Arfa, ranar hajjin bankwana, da ya zo zai huɗu nan, an cika, an cika, waɗansu a ran nan ne suka yi gamo da katar suka iya samun ganin annabi. Ran nan ne, saboda ya ce duk a sanar zai je aikin haji. Wasu nisan garinsu ya hana su, ba su je sun sadu da shi ba. Mallar ran nan suka ɗamara, suka je filin Arfa. Wasu a filin Arfa maganin nasa ya gagare su, sai da itashi taguwarsa tukunna. Nisa saboda yawan mutane. Ce a daidai can yake. To da imiƙe malam sai sunansa kake ji kawai ana faɗa. Ina tsaye akan ina nan mash'al haram. Yana zikiri, yana zikiri, yana zikiri. To kuma za a dakata zai wa duniya bayani. Tun da ya hamdalan nan, duk makhlukin da yake cikin garin Makka yana jin kunnansa a kamar shi annabi yake gayawa. Allah saboda mu'jiza malam. Kowa ina jin me shugaba yake faɗa. Ran nan yayi aiki da sirrin wannan yanar gizon nan da ake yi, wanda kai sai ka ɗau wani abu ka makala a kunnanka. Ran nan Allah ya ce kai ka yi magana da ita shugaba. Ya buɗe baki, ko ina kake, ko ina kake a filin Arfa kana jin annabi yana bayani. To annan yayi bayani, yayi bayani, da ya isar da bayanin sai ya ce ala hal ballagtu, na isar da sako. Duniya ta hada baki ta ce ka isar ya Rasulullah. Ya ce Allahumma shahad, Allah ka shaida aikin da ka dora min da kace fasda abi ma Umar, in je in isar da abin da ka umarce ni, to na yi, ga shaida nan daga bakin bayinka sun tabbatar na isar da sako. Ya isar da sako sallallahu alaihi wasallam.
Aw istakhaffa bihi,
Ko kuma ya faɗi kalmar da take sauke darajarsa. Wannan kuma shine abu mafi bala'i mala. Istakhaffa bihi, ya faɗi kalmar da ya san kalmar wulaƙanci ce, kalmar raini ce, kalmar sauke daraja ce, da duk abin da ka jingina kuwa ka san kayi wa annabi haka, to ka shirya da Allah. Ka shirya ka ga me Allah zai ma. Ne ka faɗi kalmar da kowaye ka ya ji an faɗi wannan kalmar ya san ba mutuntawa aka nufa ba. To billahi allazi la illa huwa, ka shirya ya za ka yi da Ubangiji. Ƙwarai. Ka ce ai kai a cikin karatu ka samu, to baka gane karatun ba ne.
Inda ka gane shi, ai shi wannan karatun ba kai ka fara yin sa ba. Duk iyayenmu da kakanninmu sun zama profesoshi akan wannan karatun. Me yasa ba mu taba jin abin da ka faɗa ba kai kuma? Kaga akwai magana kenan. To saboda haka mutumin da izgili da shugaba, dan Allah mutane mu kiyaye. Sai ka ga wai a waya an sako wata kalma ko an sako wani abu, a ce in dai da gaske ne annabi yana da girma a gunka, kayi layi ko kayi wani abu. Wannan mutane su daina yi, su daina. In kai masoyin annabi ne, kayi kaza a cikin wannan comment din, kayi comment akan kaza. Waye ce da kai haka? Waye ce da kai ana yin haka akan annabi? A ce in kai kaza ne, wai ka rubuta kaza. Waye gaya ma? Allah ya halicci annabi dan a dinga haka da shi? Kuma wai buƙatar ka kai can a ƙarƙashi akwai wani abu da kake so na ka tara followers dan ka samu abin duniya, kana izgili da sunan shugaba? Kar ka yi haka. Wallahi tallahi ubangiji in ya tarwatsa ma ruhinka babu wanda zai iya haɗa ma shi. Mu daina yi, ba kyau. Duk abin da za a yi irin wannan abin sadar wannan, ba ruwanka da wannan janibin, wannan janibi mala. In shugaba ina da kaza a gurinka, wai ka yi kaza, wai gaya ma? Kar ka wuce wannan bidiyo sai ka ji shi daga farko zuwa ƙarshe in dai shugaba yana da matsayi a gurinka. Waye ce da kai ka yi haka? Wallahi ka yi barna, ka yi izgili, ka yi abin da ba a yi wa annabi. Ka daina, kar ka yi haka. To duk yana daga cikin istighfafi. Da kana shuhudin manzilan nan tasa, in an ce yi haka ba za ka yi ba wallahi. Ba za ka yi ba. Da ka gane me yake cewa da shi, wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Da gaske ne ka dashi wannan ma'anar, ka soma haka? Ba ka soma ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. Da haka ba ruwanka, ko kaga an faɗa ka wucewa ka kakkai komai. Kakkai komai, ba komai. Saboda kana kare martabar shugaba ne. Kana so kai gudu da imaninka ka tsira da imaninka. Ta.
أو بأحد من الأنبياء.
Ko kuma mutum ya izgili da wani daga cikin annabawa, dukkaninsu maɗaukaka ne. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatu. Dukkaninsu masu haske ne, masu girma ne, shugabanni ne. Yau ya ce wa makabin Abdullahi, amma dai ba kamar ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka yake.
أو أزرى عليهم.
Ko ya izgili a kansu.
أو آذاهم.
Ko ya cuci annabawa.
أو قتل نبيا.
Ko mutum ma ya kashe wani annabi.
أو حاربه.
Ko iyaki annabi.
فهو كافر بإجماع.
To wannan kafiri ne da ijma'in malamai dukkaninsu. Duk wanda i ɗaya daga nan gurin kafiri ne. Duk wanda ya izgili da janibin annabi ya kafirta. Wallahi. E ko me zai yi kuma, amma ya saurara ije gaban Allah ya gaya za a yi. To.
وكذلك نكفر من ذهب مذهب بعض القدماء.
Haka nan kuma muna kafirta duk mutumin da ya tafi a matafiyan nan ta shashin waɗansu mutanen da can.
في أن في كل جنس من الحيوان نذيرا ونبيا.
A cikin ko wanda suke cewa a kowane jinsi na dabbobi a samu manzo, a samu annabi. Ba haka ba ne kuwa.
من القردة والخنازير والدواب والدود وغير ذلك.
Daga burarruka, suka ce a burarruka ma a iya samun annabi. A cikin alhanzir, aladu, za a iya samun wai annabin Allah a cikinsu. Wadda wabu da dabbobi irin su raguna, su awaki.
A ce a ciki akwai wanda akwai annabta a kansa. Waddudi da tsutsotsin da suke cikin ƙazantan nan, wai a cikinsu za a iya samun annabawa. Me yasa? Da me kuma?
ويحتج بقوله تعالى.
Sai a ce me kai ku zuwa ga wannan mummunar aƙida? Sai su ce a muna da hujja. Me hujjar ku? Ce Allah ne ya faɗa.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce kowace al'umma akwai annabi a cikinsu, akwai mai gargaɗi a cikinsu, kowace al'umma. Ke to gahi ya ce kowace al'umma, su burarruka ba al'umma ba ce, raguna ba al'umma ce mai zaman kanta ba, tumaki ba al'umma ce mai zaman kansu ba. E, ƙarya suke waɗannan, sun halaka. Ba haka Allah yake nufi ba. Ba haka Allah yake nufi ba. Ba ku gama ita kanta da'irar saboda tsadarta ba su da yawa ba. Yanzu yau mutanen da Allah ya halitta daga ranar da ya fara yin ɗan adam na farko annabi Adamu zuwa yau ɗin nan, za su lissafu adadin mutanen da Allah yi? Ba su irgu ba. Yau mutanen da suke raye a kan doron ƙasar nan za su irgu? A kintace dai an ce an kai wajen biliyan 8 ko? Miliyan 8,000. Wai a kintace ne wannan. Ai ba haka ba ne. Abin ya fi ƙarfin haka. To a duk yawan nan gabaki ɗaya saboda tsadan matsayin su waɗanda suke da manzilin nubuwatu guda nawa ne? Waɗanda suke annabawa ne gaba ɗaya su 124,000 ne. 124,000. Kaga ba su da yawa. Saboda tsadarta kuma aka waro 313 gaba ɗaya. 313 nan su za su iya ɗauko saƙon Allah gaba ɗaya su gaya wa bayi. Sannan kuma a cikin 313 nan aka ware waɗanda su ne suka fi tsada a cikinsu, wanda kowanne daga cikin wato 313 nan ya ga waɗannan ƙwaya hudun nan sai ya sunkuya musu. Ke annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu. Waɗannan sai an sallama musu. Limaminsu kuma guda ɗaya ne. Su kuma duk su gan shi gaba ɗaya sai su kwanta a gabansu. To mutum ya da laƙin haka ya ce gaza kaza, wannan duk barna ce. To wanda suka tafi akan haka kafirai ne su.
إذ ذلك يؤدي إلى أن يوصف أنبياء هذه الأجناس بصفاتهم المذمومة.
Domin ai ta yaya za a yi haka? Mace ma an ce ba za ta hau mukamin annabta ba? Mace fa, wannan matsayin nauyi ne da shi mala. Ui, Allah ya ce da annabi Musa, izhab ila fir'auna innahu daga. Na baka annabta, ga mu'jiza nan na baka. Ka je gun annabi wajen fir'auna. Ce ka haɗa Allah tafiyan nan ko tashin hankali. Nauyin annabta, shugaba ya ce ita risala wani irin nauyi ne da ita. Inna lirrisalati a aba'an. A aba'u ne na risala na sauran manzanni. Shi ku halara ce tace inna sanulqi alayka qawlan saqila. Da kansa Rabbul Izzati ya ce na rantse da girma na da wayata abin da zan dora ma nauyi ne da shi. Yaya nauyi ke a gun Allah? Ba malam. Da ya ɗauki nauyin ya tsaya kyau. Sai kaji Allah yana cewa zi quwwatin. Lalle karfinka ya kai ya Muhammadu. Ƙwarai. Inda zil arshi makin. Gaskiya ko a nan fadar matabbaciyar daraja ce da kai. Inda Allah yake gaya wa annabi. Saboda ya ɗauki ƙaulan saƙila. Wannan nauyin ya tsaya da shi, ba a taɓa ganin girgiza a tare da shi ko ta sakan ɗaya ba. Haka shugaba yake malam. Ya yi mu'amala da duniya, ya yi mu'amala da iyalansa, yi mu'amala da masu mulkin duniya, ya kai musu takarda su ba Allah. Al'amura masu nauyi su zo Gashi ɗauke da nauyin da Allah ya ce sanulqi alayka qawlan saqila, amma ka ga yadda yake tasarrufi da ahalin gidansa mala. Ina ɗauke da wannan nauyin, abu ya kai abu ya dawo masallacinsa ya zauna. Ce ba zan shiga gida ba sai na yi wata ɗaya.
الله أكبر.
Da aka yi kwana 29 nan ne ba shi ne ya shiga ba. Ga nauyin zancen Allah a kansa. Gashi kuma ina mu'amala, ina tasarrufi da ahali gaba ɗaya. Kowanne ana ba shi haƙƙinsa. Tunda kaji Allah ya ce da shi zai ƙuwatin ma'abocin ƙarfi ne, inda zal arshi makin, mai matabbaciyar daraja a gun Allah, ina zai sarrafu, ina zai fassaru, ba zai fassaru ba. To wa'annan su ne, don haka shi matsayin annabta tsarki ake danganawa zuwa gare shi. Tsarki ake dangana masa. Kar a dinga yin garaje ana faɗar abubuwan da ba su dace ba. Duk abin da za ka yi, saboda alƙali iya ce in an tafi akan wannan fassarar wa'annan mutanen zai bayu zuwa wasu siffofi waɗanda suke ababen zargi kuma a da'ira annabta. Da'ira annabta ko ba abin zargi a cikinta.
وفيه من الإزراء على هذا المنصب المنيف ما فيه.
Ya ce wa fihi ma fihi, a cikinsa akwai abin da yake cikinsa na daga wulaƙantarwa da wannan matsayi na annabta wanda yake maɗaukaki.
مع إجماع المسلمين على خلافه.
Alƙali ce tare da ijma'in musulmi na duniya kaf sun haɗu akan annabi sai dai ɗan adam. Ɗan adam ne ake bashi matsayin annabta. Kuma salihi managarci. Shi ma ɗin ba Allah baya ɗaukan muƙamin nubuwa ya bawa wani lalatacce kuma sannan a ce ya gyaru ya koma mutumin kirki. A'a. Dama duk wanda za a bawa muƙamin nubuwa dama tun tasowarsa ƙasaitacce ne. Babban matsayi ne da shi. Da zai kuɓutar da sai da Maryam haka ya gaya mata ki kake magana idan kin zo da shi, ki nuna ɗan da kika haifa saboda yana ɗauke da muƙamin nubuwa. Kaga suna tambayarsa ina kika samu ɗa, tana nuna shi, ce ba za mu magana da ɗan cikin bargo ba. Yace inni Abdullahi. Kaji fa ataniyal kitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan. Aka gagiza hankali ya tumanya akan wannan dan, suka ce wannan ma dan Allah ne, Allah ne mahaifinsa. Ce to ƙarya kuke yi, kyalkyalen halara kuka gani a tare da shi, kuka gigita, amma sai gashi shine ya zo da tallan zuwan shugabanmu. Wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum saddiqan lima bayna yadayya min at-taurah wa mubashiran bi rasulin. In ne muku bishara, in ne muku bishara. Domin a lokacin da yake wannan bayani ya gaya wa dukkan banu Isra'ila cewa zan tafi in je in gana da Allah kuma in masa magiya don ya turo mana da ruhul haƙƙi.
الله أكبر.
Ake an ruhul haƙƙi bai zo ba an halaka gaba ɗaya. Ce Allah ka taimake mu, ruhul haƙƙi ya zo don mu tsira. Allah ya ce na yadda, ka yi wa duniya bishara zan aiko shi.
الله أكبر.
Ce wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di. An gaya mun an ce zai zo, ismuhu Ahmadu. Ce gashi nan zai zo. To wannan Ahmadun ya yake malam? Allahu akbar. Wanda yake cikin bargo ne fa, cikin zanin goyo yake cewa inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyan, amma yau gashi kuma yana cewa mubashiran bi rasulin. Ba ni ne uban tafiya ba, ga uban tafiya nan zai zo. Ya ati min ba'di ismuhu Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Wannan annabi wanda Allah iya da yake ganin girman sa ya tsira. Wanda yake ganin girman abin da ya shafi janubin annabi ya tsira. Allah yayi maka gata. Duk sanda Allah ya sa maganin daraja annabi ka rabauta. Wallahi ba za ka taɓe ba har abada.
Wannan kuma kyauta ce daga Allah. In bai ga dama ba ba zai baka ba. Wasu fushi suke yi in an faɗe shi. Ba daɗi a zuciyarsu. Kenan shi ko Allah ba zai fasa abin da yake yi ba. To in dai Allah ya sa ma ganin kimarsa, darajarsa da duk abin da ya shafi annabi, kaga girman wannan al'amari, to ka rabauta. Ka so shi, ka so ahalin gidansa. Ya bi mana su, mu so su, mu girmama su daima wa abadan. In mun gansu, mu ji su a zuciyarmu, mu girmama su. Yan bargon nan ba wasa ba ne malam. Allah ba mu albarkacinsu. To,
وتكذيب قائله.
da kuma ƙaryata wanda cewa al'umma an haɗu akan ƙaryata wanda duk ya faɗi haka.
وكذلك نكفر من اعترف من الأصول الصحيحة بما تقدم.
Haka nan kuma muna kafirtar da duk wanda ya yi furuci ya yadda da asalan nan na gaskiya, ya yadda Allah ɗaya ne, ba shi da abokin tarayya, ya yadda kuma da da'irar annabta gaba ɗaya. To amma
ونبوة نبينا صلى الله عليه وسلم.
kuma ya yadda manzan Allah annabin Allah ne, amma alƙali ya ce har yanzu a gun mukafiri ne, saboda ga wani abu can, ga wani tuntuɓe can da ibuga da ƙafarsa.
ولكن قال
Sai dai abin da ya ce,
كان أسودا.
ya ce shugaba wai baka fata ne. A ƙarya kake yi. Wa'anda suka zauna da shi ɗin ma sun laluba sun rasa wace irin siffa za su gaya wasu fatan jikinsa. Ce kana a zaharar launi.
الله.
Duk duniya ba taɓa cewa wani a zaharar launi ba, saboda tsananin hasken nasa malam ya isa. Su ce ayyukum Muhammadu, in ji wani, da Allah shugaba nake nema. Sahabi ya ce ka je can, in ka je za ka rajulul abyadul muttaki'u. Ce in ka je farin za ka shine annabin nan. To su yaya suke su kuma a lokacin? Malam manyan larabawa ne, fa tsantsan larabawa ne. Amma ya ce da shi wallahi in ka je gurin farin zaka shine annabin. Allahu akbar. Ce farin na ciki shine annabin. To su kuma meye su a lokacin nan? Sai da Ummu Ma'bad ta ce wa huwa anzaru salasati manzara. Ce da suka taho ta ce ina zaune kurin bayan an go mutum uku sun taho ba. Ce ga ɗaya a damansa, ga ɗaya a hagunsa, shi kuma ga shi a tsakiya suna tahowa. Yace mala ta ce in ka ɗaga kanka ke dai ka ga dai uku ne suke tafiya amma ɗaya kake gani kurum. Shi ne anzaru salasati manzaran ɗin ai. To su riga gansu kamar irin kamar dusu-dusu za ka dinga ganin su. Amma ƙwayar tafiyar shi ne wannan annabi ma. Allah ƙara masa tsira da wani. Sun kana azharar launi, launinsa kenan. A ce a fari ne, ce ina za ka ce fari ne, ba an san yadda farare suke ba, to kaka faɗa haka. To ja ne, to ba ja ba ne. Ki kana azharar launi, wannan launi na jikin annabi sai Allah. Saboda tun da ya ce sunansa Muhammadu, abin yabo. To jiya na faɗa ga Maulidi, duk abin da ka sani na annabi in dai ka ɗauko shi kara shi da sunansa ka ga bai hau kan wannan sunan ba, ja da baya.
نعم.
Akwai haɗari. Ja da baya. Dan kakka sake ka raba masa abin da ba hamdu ba ne wannan abu. A siffar jikinsa, kalar jikinsa mala. Sahabi ya ce, zuwa na kenan sai ga shugaba ya fito daga gida. A dare na wata daren 14.
الله.
Ya ce malam sai in kalli fuskar shugaba, sai in ɗaga kai in kalli wata kuma. Ya ce ina dubawa in kalli wannan in kalli wannan, sai na ga billahi lazi annabi shi ba ma za a haɗa shi da wata ba.
هاي.
Fuskarsa saboda kyau. Kyau ne da shi malam. Tana ganin kailatu fa da ta taho, ran nan ya fito ya zauna, ya sa jajayen kayan nan, ya harɗa ƙafafuwansa a ran nan, ba irin zaman salla'i ba. Ya haɗa ƙafafuwansa, Ga gashin nan lokacin ba a yi wannan askin ba. Ya taho kan dokin wuyansa. Kuma ba rawani ma, ba hula, ba komai. Malam, sai aka ga sai ta biginan, sai ta bigina. Me ya faru? Ina ganin wannan sifar ta ka zauna lafiya? Ba zai yiwu ba. Zai yiwu ba. Ai sun ga abun al'ajabi malam. To waye zai ce shugaba ba ta wannan siffa ba ya faɗi kishiyarta? Shugaba ba baki ba ne. Shugaba shine ajmalu khalqin lahi. Mafi kyan halitta Allah dukkaninsu. Allah ƙara masa tsira da aminci.
أو مات قبل أن يلتحي.
Ko kuma ya ce tabbas ya yadda an yi shugaba, amma shugaba yana shekarun tasowarsa, a shekarun samartaka a lokacin ya koma ga Allah, to nan ma ƙarya ne. Shugaba alayhi salatu wassalam malam ya fi ƙarfin tarihi malam. Tarihi ya zama bawon shugaba. Duk inda ijuya tarihi binsa yake yi. Malam sai fa da aka yi ihsa'in sanda i fito daga Maka, ran da i zauna a Madina, zamansa a Madina, da i fito daga ɗakinsa na Maka, sanda masu kashe mutane suka zo. Ya fito yana cewa waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan, ya wuce su ita fi gidan sayyidina Abubakar, suka fito suka yi kogon sauro. Malam tarihi malamai sai da aka irga taku nawa'i daga sanda ya fito zuwa sanda ya zauna a Madina, gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ya an faɗi lissafin adadin takun da yayi, kafa kafa, taku taku, har i shiga gidan Abu Ayyub al-Ansari ya zauna. Yau ya zo Madina, sai da tarihi ya irga wannan takun nasa. Guraren da i zauna wajen guda 11, tarihi sai da ya gane su. Daga shugaba yake malam. To wanda duk ya faɗa haka to bai san shi ba ne.
أو ليس الذي كان بمكة والحجاز.
Ko kuma ba shine wannan da aka yi shi a Makka ko a tsibirin Larabawa ba, shine kuwa. Shi almakiyu ne sallallahu alaihi wasallam, at-tuhamiyu, az-zamzamiyu sallallahu alaihi wasallam.
أو ليس بقرشي.
Ko mutum ya ce ai shugaba ba Quraishi ba ne, a ba Quraishi ne. Eh, ba Quraishi ne. Na hannu Quraishun wa hum shanu'a bina Quraishun hutimatu nubu'a. Yace mun fi ƙarfin kowa a duk duniya, inji wani mawaki. Yace ba da mu Quraishi aka rufe kyauran nubuwa ba. Yace da haka kowace kabila a duniya su biyo bayan mu. Haka ne, ka faɗi gaskiya kuwa.
لأن وصفه بغير صفاته المعلومة نفي له وتكذيب به.
Domin siffanta manzan Allah ba da siffofinsa ababen sani ba, korewa ne gare shi da kuma ƙaryatawa cewa an samar da shi a duniya. Da haka yana da ka duba manya-manyan littattafan nan na su Sahihul Bukhari, su hadisan nan, duk sun kawo siffofin annabi. Saboda wajibi ne ‘ya'yanmu mu dinga koyar da su siffofin annabi, halayen annabi, duk a koya musu. Yanzu hasa'isin nabi a koya musu, mu ma mu koya da'iman wa abadan mu dinga jin su. Eh to wannan shine har a mutu an je wa Allah da abin nema kenan. To
وكذلك من ادعى نبوة أحد مع نبينا صلى الله عليه وسلم أو بعده.
haka nan kuma duk mutumin da ida'awar annabta wani mutum tare da shugabanmu. Shugaba annabi ne, ya ce wannan shi ma annabi ne. Shau ya ce ƙarya kuke yi, la yura nabiyyun ba'idal Mustafa al-qarni. Waye isa yanzu ya ce shi annabi ne? Shine an faɗi kisar wani mutum ai da Yahudawa suka yi matayin cewa saboda gudunmawar da yake ba su za su ba shi shugaban Yahudawa na duniya. Ya ce wane ne in iya karɓa wannan mukami? Ba zan karɓa ba. Aka tambaye shi, wa me yasa ba za ka karɓi wannan matsayi da kowa yake so ba? Yace abin da yasa ba zan karɓa ba, ba fa musulmi ba ne. Yace shi wannan mukamin kuka wa mutum da'awar annabta ce kuke tsammanin wai annabi ne shi.
Yace ni ku na san cewa tunda mazaunin Makka wanda i koma Madina ya zo, to duk wanda ya ce annabi ne shi ƙarya yake yi. Idan haka ni ba zan karɓi wannan mukami ba. Ba wani annabi sai annabi Muhammad. Sauran annabawan ma suna kan aikinsu ma Allah ya ce in ya bayyana za ku sauka? Za ku sauka? Yace za mu sauka. Nisa Allah ya ce yanzu Musailama sunansa Musailamatul Kazzab. Sanda ya aiko da shugaba ga wata wasiƙa nan, abin da nake sanar da kai, ni ɗin nan abokin tarayyarka ne a cikin annabta. Kuma na san Qurayshawa za su takura mana, ba za su yadda mu yi annabtan nan ba. Amma abin da za a yi a raba ƙasa gida biyu, ka ɗau rabi in ɗau rabi. Ko ka tafi can ɓangaren da Qurayshawa ba sa nan dan ka samu sauƙi, ni ka bar ni a nan ɗin. Ko kuma ni in tafi wani gurin kai ka zauna a nan. Shugaba ya ce a ɗauko takarda a rubuta masa abin nan reply. Ka rubuta masa ce min Muhammadin Rasulullah ila Musailamatul Kazzab. Allah ya ce kar a ƙyale shi sai an sa al-Kazzab. Yace innal amma ba'du, inji shugaba, ya ce bayan haka fa innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqina wassalamu ala man ittaba al huda. An gama wasiƙa malam, sai aka kai masa kenan, daga nan ya halaka malam. Wane shi? Shehu ya ce faqad jadda fi ta haqiqi da awahu, yayi iya ƙoƙarin ya nuna shi annabi ne. Shehu ya ce amma walakin rabbi galibin kullu failaki, ya Allah zai ƙyale shi yayi da'awa annabta? Ai ba zai yiwu ba. Sallallahu alaihi wasallam. To mu je.
كالإيسوية من اليهود.
Kaman wata ƙungiya da ake kiransu Isiyawa, Isawiyawa.
القائلين بتخصيص رسالته إلى العرب.
Waɗanda suka ce su sun yadda shugaba annabi ne, amma shi annabin Larabawa ne. Shine kwanan nan aka sake maimaita wannan, ni na gani a waya wani ya sako a wani biki da Yahudawa suke yi a Isra'ila kan a soma tashin hankalin nan. Ga wani shehin Yahudawa ya fito, wani ɗan jarida ya zo ya sa masa lasifiƙa, ya ce me za ka faɗa game da annabi alaihi salatu wasalam? Ya ce tabbas ya yarda shi annabi ne. Ɗan jaridan nan ya ce mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Ya ce ai wannan mai gaskiya ne. Ya ce to me za ka faɗa a kansa? Ya ce amma abin da zan faɗa a kansa ba annabin kowa ba ne, annabin Larabawa ne. Ce ta kuma ka ce mai gaskiya ne? Ya ce ƙwarai, bai taɓa ƙarya ba. Ya ce to kuma ai ya zo da cewa ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. Ya ce to ba zan iya bayani ba. Sai ya kasa magana kuma. Allah ya ce ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Dole bayi wallahi sai an haƙura. Akwai abin da zaka iya kamawa akan annabi, akwai abin da dai ka haƙura. Dai ka haƙura. Allah ya ce shi annabin lokacin sa ne. Annabi ne kuma da duk wanda zai zo baya annabin sa ne. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da wata haisiya wacce take gane ta sai dai wanda Allah ya ga dama. Akwai wani abun kuma Allah ma bai ga dama da kowa ba. Shi kadai yake banta da sanin annabi ta nan gurin. Allah ƙara matsira da mun.
وكالخرمية القائلين بتواتر الرسل.
Kaman khurramiyawa kuma akwai waɗansu su kuma khurramiyawa, su kuma a gurinsu kullu yawmin sai akwai annabi. Akwai annabawa yau ɗin nan tili da Allah zai naɗa su, gobe ma haka, jibi ma haka, kullum sun ce akwai annabi, ƙarya suke yi. Limamin halitta ɗaya ne malam shugaba alaihi salatu wassalam. To malam dan buwayarsa shi kaje in ba irin karatun a shafa nan aka zo ba, kaji motsin su, kaji labarin su, da an yi su kuma yi su kuma koma ƙasa dai, shi kuma kullun cirawa yake yi sallallahu alaihi wasallam.
وكأكثر الرافضة القائلين بمشاركة علي في الرسالة للنبي صلى الله عليه وسلم وبعده.
Kuma kaman shashin waɗansu rafizawa mafi yawa da suke cewa shugaba Sayyidina Ali yana tarayya da manzon Allah a cikin risala, wa ba'dahu, kuma bayan manzon Allah shine annabi a lokacin nan. To
فكذلك كل إمام عند هؤلاء يقوم مقامه في النبوة والحجة.
Kuma su waɗannan mutane a gurinsu kowane imami daga cikin waɗannan yana tsayawa a matsayin annabta da hujja.
وكالبزيجية.
To kaga wannan ba haka ba ne. Shi annabi Muhammadu annabi ne guda ɗaya. La nabiyya ba'dahu. La nabiyya ba'dahu. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah. Eh, amma wani annabi bayan manzon Allah babu shi. Ai shine ma'ana khatamun nabiyina. Ke walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin. An yi khatama cikin annabta mala. An yi khatama cikin duk wata sifa ta kamala, yanzu sai dai a biyo bayansa kuma. Imamu Ali dan uwan shugaba ne. Inda ya samu haske daga gurin manzon Allah. Shugaba ne iraine shi, ya haskaka zuciyarsa, ya karɓi haske daga wannan alkuki na annabtan manzon Allah. Abubuwan ban mamaki suka kewaye shi. Dan uwan shugaba ne. Wannan matsayi ne Allah ya bashi. Ka duba ranar Khaibar mala. Ce gobe zan ɗauki tutan nan in bawa wanda Allah yake son sa, shi ma yake son Allah. Sahabbai suka dinga tunanin ko su ne mala. A Aliyu ne gobe, ce ina Ali, ba shi tutan nan. Yace ka je ka buɗe Khaibara. Da Sayyidina Ali ya juya zai tafi, ji ya gaba ɗayan duniya ma ta masa kaɗan. In ya ce ka hallakar da duniya zai hallakar da ita. Sai dawo ce da ya kake so in yi da su ne ya shugaba, akan wani tsari zan yi magana da su, akan wani tsari zan buɗe Khaibara? Nan ya ji wani irin madadi na ƙarfi malam a tare da shi. Da ije ƙofar wajen mutum 100 ne suke iya buɗe ta. To sun riga sun banke ƙofa, ba damar shiga. Ai imamu yana zuwa da ikama ta wani sahabi ya ce wallahi kamar faranti ta dawo a hannunsa. Ina wutsatsala ta yi wurgar da ita. To irin waɗannan mashahidu nasa, to shi kenan wanda suka zarme cikin lamarin sai su ce shi ma annabi ne. A'a, sahabin manzon Allah ne, dan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarka su. Yace kai mai rabon wuta ne kai Ali, duk mai san ka dan aljanna ne, duk makiyin ka dan wuta ne. Kuma kowane sahabi da irin manzilarsa da irin martabarsa da isamu a gurin annabi. To
وكالبزيجية والبيانية.
Kuma kaman bazigiya da kuma ƙungiyar bayaniya daga cikinsu.
القائلين بنبوة بزيج وبيان.
Waɗanda suka ce akwai wani mutum bazigu, da wasu suka ce da wani mutum kuma ake kiransa bayan. Wayannan su ma annabawa ne, to ba annabawa ba ne.
وأشباه هؤلاء.
Da makamanta irin waɗannan mutane.
أو من ادعى النبوة لنفسه.
Ko kuma mutumin da ya da'awa annabta ga kansa ya ce shi annabi ne, to ba annabi ba ne.
أو جوز اكتسابها والبلوغ بصفاء القلب إلى مرتبتها.
Ko kuma mutumin da zai ce, alƙali ya ce shi ne na gaba, wanda shi ma kafiri ne wannan, wanda zai ce ita annabta za ka iya ƙoƙarin ka same ta. A wallah ba za ka iya ba, ba iko, sai in Allah ya baka. Su Allah ne ya zaɓe su annabawa. To wanda ya zo ya ce akwai hanyar da za a bi kai tsururin annabta, ko kuma ka kai da kuma saduwa zuwa martabar annabta ta hanyar tsarkin zuciya, Zuciyarka ta tsarkaka, ta tsarkaka, ta tsarkaka, ka kai wani fage a cikin wato tsarkin zuciya, to ka iya samun annabta. To duk ƙarya ne wannan, kafirci ne wannan.
كالفلاسفة وغلاة المتصوفة.
Kaman 'yan falsafa da kuma waɗanda suka wuce gona da iri a cikin sufaye.
وكذلك من ادعى منهم أنه يوحى إليه وإن لم يدعي النبوة.
Haka nan kuma duk wanda yi da'awa a cikin su cewa ane masa wahayi, ko bai yi da'awar annabta ba, yake da'awar an masa wahayi, shi ma kafiri ne.
أو أنه يسعد إلى السماء ويدخل الجنة ويأكل من ثمارها ويعانق الحور العين.
Ko kuma yayi da'awar cewa ina hawa sama, ba inda yake zuwa kuwa. Wai da kulul jannata, ko ya ce ya shiga aljanna, a ba shiga aljanna sai annabi. Shugaba shine kafin ranar Isra'i da Mi'raji yadda aka buɗe aljanna ya shiga cikinta, kuma yadda aka buɗe wutar jahannama ya shiga cikinta, ya je ya ga duk abin da ake yi, Allah ya nuna masa. To wani ya zo ya da'awar haka, to yayi ƙarya. Da ci daga yawa yana cin ƴaƴan itaciyar aljanna. Duk bokaye ne irin waɗannan. Ko kuma ya ce yana runguma hurul ini. Duk ƙarya, ina ka taɓa ganin hurul ini? Ina wannan ba dama. Wannan manzo Allah ya ce abin da Allah ya tanada aljanna, abin da ido bai taba gani ba ne, kuma zuciya ma bata taba ɗarsa wannan abun ba. Komai yadda zaka suranta aljanna ba ka take ba. To
فهؤلاء كلهم كفار.
wannan duk kafirai ne su,
مكذبون للنبي صلى الله عليه وسلم.
masu ƙaryatawa ga janibin shugaba.
لأنه أخبر صلى الله عليه وسلم أنه خاتم النبيين لا نبي بعده.
Domin shugaba ya ba da labarin cewa an rufe ƙyauren nubuwa da shi, babu wani annabi bayansa.
وأخبر عن الله تعالى أنه خاتم النبيين.
Sannan ai kaga irin kamar wata sura da ake yi, zaka ga sai ka gano sha'anin shugaba. Idan misali sarki ya je yayi tafiya sai ya dawo daga tafiya, to in ya zo zai shiga gida tukunna, to sai ya samu wani gu sai ya tsaya. Duk wani hakimi sai a ce zo ya wuce, zo ka wuce, ba kai ne muradi ba. A dinga koro su, ku yi sauri ku wuce, sarki ina jira ku wuce. To duk sai sun gama wucewa ba kowa, sai su je su yi layi kuma kowa a bashi sanda ya riƙe a hannunsa wanda zai jinjina. Sannan sai kuma sarki sai ya taho, ya taho ana buga bindiga, sun ɗaɗɗaga hannuwansu mala, sai su yi layi wasu nan wasu nan, shi kuma ya taho ta tsakiya ya kalle su dama da hagu. To kamar misalin tsarin nubuwa kenan. Duk sai da Allah ya ce annabawa su zo, kowa zai yi abin da zai ya zo ya yi ya gama. Ya ce amma ga uban tafiya nan, sallallahu alaihi wasallam. To zai zo kuma dukkaninsu suna ba shi kalmomin girma da mutuntawa da azzamawa. To shine hatimin nabi'ina. Wannan khataman nan fa sirrin da yake cikinta yafi ƙarfin tunani, kuma ma'anarta ita kanta ta khatamiyar mutane ba sa izina da ita. To
وأنه أرسل كافة للناس.
kuma cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya.
وأجمعت الأمة على حمل هذا الكلام على ظاهره.
Sannan kuma al'umma sun haɗu wannan magana akan zahirinta za a ɗauke ta, ba wai a ma'ana ba ne, a zahirinta za a ɗauke ta. Annabi shugabanmu annabin kowa ne, annabin kowa da komai ne, sallallahu alaihi wasallam.
وأن مفهومه المراد به دون تاويل ولا تخصيص.
Cewa mafahuminsa shine abin da ake nufi da shi, ma'ana wannan magana nassi ce, ƙarara ce, ba wani tawili a cikinta. Ce ai ga wani zai zo annabi ne, ita waccan magana ta annabi a iya mata tawili, babu.
نعم.
Babu.
To.
ولا تخصيص.
Ba kuma keɓancewa.
فلا شك في كفر هؤلاء الطوائف كلها قطعا وإجماعا وسمعا.
Babu kokonto cewa wayannan duk kafirai ne bisa ijma'i yanke da kuma abin da aka ji. To alhamdulillah, domin gode Allah, lokaci ya riga ya cika. Allah ba mu dacewa, Allah ba mu imani, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ƙara mana son shugaba alayhi salatu wassalam. Gobe idan Allah ya kai mu ba za mu yi karatu ba, sai dai kuma Allah ya kai mu sati na gaba, rana ita yau kuma shine za a dawo. Amma ba za mu yi karatu ba yau saboda gobe, saboda za mu yi tafiya, za mu je maulidi. Sai kuma Allah ya kai mu ranar Alhamis kuma. Allah ya sa min dan albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ƙara mana son shugaba, Allah ka inganta imanin mu. Na'am. Allah sarki, ta ya zai zare ka. To Allah ya rufa mana asiri. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.